Yau Juma'a 22 ga watan Satumba shekarar 2023. Da fatan an wayi gari lafiya. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Hafiz da kanin labaran.
Dubban mutane ne suke zanga-zanga a sassan Najeriya don nuna fushinsu kan yadda wani mawaƙin Afrobeat ya mutu cikin wani yanayi mai cike da alamar tambaya. Shugaban Ukraine ya gaya wa 'yan majalisar dokokin Amurka cewa Ukraine ba za ta yi galaba a wannan yaƙi da Rasha ba tare da tallafin Amurka ba. Sannan India ta dakatar da ayyukan ba da biza ga 'yan ƙasar Kanada yayin da takaddama tsakanin ƙasashen biyu ke karuwa.
Kanin labaran kenan. Idan muka koma ɓangaren rahotanni kuma, za ku ji cewa wata ƙungiyar Fulani makiyaya a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta assasa wata ma'aikata da za ta kula da al'amuran makiyaya. Lamarin da masu ruwa da tsaki ke cewa.
Ni na goyon bayan a yi haka, don kuma ya kamata ba wai zai sa a sa musu hankali ba, zai kawo ci gaba, musamman abin da ya sami makiya da funa forestry da husbandry da ake magana.
Za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan kuma za ku ji irin matakan da hukumomin tsaro ke ɗauka bayan da aka gano gawar ɗan jaridan nan na Zamfara wanda aka yi wa kisar gilla.
Ana bincike sosai, kusan akwai mutum biyu da ake tuhuma kuma suna hannun jami'an tsaro, ana bincike a kansu.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za ku saurari shirin Manuniya na Isa Lawal Ikara, wanda a yau ya karkata kan hukuncin kotun sauraron karar gwamnan Kano da kuma barazanar tsige shugaban Majalisar Dattawan Najeriya. Albarkacin wannan rana ta Juma'a, za mu kawo muku guziri daga malamai, amma kafin nan za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Dubban mutane ne suka yi zanga-zanga a sassan Najeriya don nuna fushinsu kan yadda wani mawaƙin Afrobeat ya mutu cikin wani yanayi mai cike da alamar tambaya. Mutuwar mamacin ta faru ne a jihar Lagos da ke kudu maso yammacin Najeriya a ranar 12 ga watan Satumba. A ranar Alhamis jami'an tsaro suka tono gawar Ilerioluwa Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, domin a gudanar da bincike kan musabbabin mutuwarsa. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ce ta tuno gawar Mohbad mai shekaru 27 ne bayan da ta samu korafe-korafe daga sassan ƙasar. A birnin Legas an ga matasa suna tattaki cikin yanayi na jimami, suna kira da abiwa mawaƙin kadinsa. Mohbad ya rasu ne bayan da aka garzaya da shi wani asibiti a makon da ya gabata bisa wani rashin lafiya da ba a sani ba. A ranar Talata gwamnan Legas Babajide Sanwo-Olu ya ba da umarnin da a hukunta duk wanda ya taka wata rawa a mutuwar mawaƙin. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi roƙon gaggawa ga 'yan majalisar dokokin Amurka a gidan majalisar na Capitol Hill a ranar Alhamis, inda ya shaida musu cewa idan ba su samu ƙarin tallafin kuɗaɗe ba don yaƙi da mamayar Rasha, Ukraine ba za ta yi galaba a wannan yaƙi ba. Fadar White House ta buƙaci dala Amurka biliyan 24 a cikin ƙarin kuɗaɗe ga Ukraine a farkon wannan shekarar. Amma akwai ƙaruwar damuwan 'yan Republican game da samar da taimakon Amurka ga Ukraine, wanda ya haɗa da matsaloli masu yawa wajen zartar da ƙudurin ci gaba na gajeren lokaci ko kuma cikakken kasafin kuɗi na 2024 da gwamnatin Amurka ke bayarwa bayan wa'adin 30 ga watan Satumba. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ya yi bitar zaman sauraron jawabin na Zelensky, wanda ya jaddada muhimmancin samun wannan tallafi idan har ana so Ukraine ta yi galaba. Shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Mitch McConnell, wanda ya kasance babban mai goyon bayan taimakon Amurka ga Ukraine a Majalisar Dattawan, ya yi gun bayan jawabin na Zelensky, sai dai ya faɗa wa 'yan jarida cewa taron ya yi kyau. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. India ta dakatar da ayyukan ba da biza ga 'yan ƙasar Kanada a ranar Alhamis, sannan ta nemi Kanada da ta rage yawan ma'aikatanta a Indiyar yayin da takaddama tsakanin ƙasashen biyu ke karuwa. 'Yan ƙasar Kanada waɗanda ba su da biza a halin yanzu ba za su iya tafiya Indiya ba har sai an dawo da ayyukan ba da bizar. Indiya ta kuma buƙaci Kanada ta rage yawan ayyukan diflomasiya a ƙasar, matakin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Arindam Bagchi ya kira rashin daidaito, yayin da ma'aikatan Indiya a Kanada suka fi ma'aikatan Kanada da ke Indiya yawa. Indiya ta kuma gargaɗi 'yan ƙasarta da su taka tsantsan yayin tafiya zuwa Kanada, Kamar yadda ma'aikatar harkokin waje a New Delhi ta ba da misali da abin da ta kira karuwar kyamar India da laifukan ƙiyayya da aka amince da su a siyasance.
Madalla. Nan ba da jimawa ba Hafiz zai dawo domin karanto sauran labaran. Yanzu dai za mu buɗe taskar mu daga Najeriya. Matsalar rikici tsakanin manoma da makiyaya wanda ya yi wa arewacin Najeriya katutu da duk da irin faɗi tashin da ake yi domin kawar da matsalar. Wasu ƙungiyoyin Fulani makiyaya a ƙarƙashin Dr. Muhammad Bello Khalil sun yi kira ga gwamnatin tarayyar ƙasar da ta kafa wasu, wato da ta kafa musu ma'aikatar makiyaya, wanda suke ganin zai taimaka gaya wajen shawo kan matsalar da ta ƙici ta cinyewa, abin da kuma ƙwararru suke wato abin da ƙwararru suke ganin cewa zai yiwu, amma sai Fulanin sun haɗa kawunan su wuri ɗaya. Ga wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda da ci gaban labarin a cikin wannan rahoto.
A lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan wani taro da suka yi a Abuja, shugaban ƙungiyar Kulen Allah na ƙasa Muhammad Bello Khalil ya ce ƙungiyoyin suna ganin kafa wannan ma'aikata zai taimaka wajen daƙile ayyukan ta'addanci da rashin jituwa da ya ƙici ya cinyewa a tsakanin manoma da makiyaya.
Wato ita gwamnatin kanta ta ƙasa a kasafinta ma dama mu ta mai da mu yayan bora. Idan aka yi kasafi sai ki ga an wayi gari duka ɓangaren sayan traktoci da kayayyakin noma daban-daban a nan aka fi kashe kuɗin. Sai ki ga a cikin kashi 100 ɓangaren kiwo ba zai wuce kashi 10 ko 15 ba, kuma shi ma nan kashi 10 ko 15 ɗin ba a aiwatar da shi, suna ne da kawai an tanade shi amma a aiwace babu shi. Wannan shi yasa muke gana, amma matuƙar akwai ma'aikata mai zaman kanta wadda za ta kula da harkar kiwo din, muna ganin dole kasafin da aka bata din idan an zuba ido, ita sabuwar ma'aikatar kanta din sai ta tsaya ta yi abin da ya kamata.
To sai dai wani Bafulatani kuma mai nazari a al'amuran yau da kullum, Janar Garus Gololo, ya ce lalle wannan kira ya yi masa daɗi, amma akwai wani abin dubawa a lamarin.
An yi wannan livestock din yana da kyau sosai, zai taimaki Fulani, za su samu maganin shanunsu, za su samu wajen da za su yi kiwo, za su samu za a yi wannan ranches din wajen da shanunsu za su dinga sha ruwa su yi kiwo, kuma a taimaka musu yadda ake taimaka manoma da taki da abun da suke. Amma waye za a ɗauka daga ciwon na ƙungiyoyin? Daga wajen su za su fara faɗa. Abun da ni na gani kenan, amma dai yana da kyau sosai. To amma in an yi creating wannan ministry din, to sai dai a ɗauka wani daban, ba wanda yake da wata ƙungiya ba, sai a ɗauka wani Fulani daban wanda ba wannan member ba, wanda ya karanta veterinary.
Shi kuwa sanata mai wakiltar jihar Borno ta Kudu, Muhammad Ali Ndume, ya ce a baya an yi irin wannan ma'aikatar, saboda haka shi zai goyi bayan wannan buƙata idan an kawo ta majalisar dattawa.
Ni kam na goyi bayan wannan gaskiya. Ai da akwai forestry animal husbandry, akwai ministry a kowane jiha, musamman ma a arewa. Kuma gaskiya ina ganin idan an yi haka, wannan matsalolin da ake samu na makiyaya da manoma da sauransu ma zai ragu, don an san matakan da za a ɗauka, me za a yi. Kuma su ma kiwon da ake yi yanzu irin na da daɗin nan ne. To idan an yi wannan ma'aikata na forestry, a husbandry and animal resources, ni na goyon bayan a yi haka, don kuma ya kamata ba wai zai sa a sa musu hankali ba, zai kawo ci gaba, musamman abin da ya sami makiya da funa forestry da husbandry da ake magana. Wannan ina goyon bayan sa 100% a yi, maimakon wayansu ministry ma da aka kakkafa wanda ba ma'ana. In ma za a kashe guda ɗaya ne, a kafa guda wannan din, wannan ya fi dacewa.
Ƙungiyoyi irin su Miyetti Allah Kautal Hore da Macban da wasu malaman addini irin su Sheikh Ahmed Gumi sun goyi bayan kira da a samar da hanyoyin magance ƙalubalen makiyaya a ƙasar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Hafiz ya dawo da karashin labaran duniya.
Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya faɗa a ranar Alhamis cewa ba za a iya samun zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya ba matuƙar ba a samar da ƙasashe biyu ba. Yana mai aikewa da gargaɗi yayin da Saudiya ke tunanin amincewa da Isra'ila. Abbas ya shaida babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya cewa waɗanda suke tunanin cewa zaman lafiya zai iya wanzuwa a Gabas ta Tsakiya ba tare da al'ummar Falasɗinu sun ci gajiyar cikakken 'yancinsu na ƙasa ba za su yi kuskure. Shugaban mai shekaru 87 da haihuwa ya yi wannan sabon kira na tattaunawa da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres Da ya kira taron ƙasa da ƙasa kan samar da ƙasar Falasɗinu. Isra'ila da Amurka sun yi imanin cewa kyautata dangantaka tsakanin Saudi Arabia da ƙasar ta Yahudawa, waɗanda ke ɗauke da muhimman wurare biyu da suka fi tsarki ga musulmi, zai samar da sauyi a yankin na Gabas ta Tsakiya. Wani rahoto da hukumar kula da kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa kan ƙasar Habasha ta miƙa wa kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis ya zargi dukkan ɓangarorin da ke rikici da juna da aikata kisan kiyashi a arewacin ƙasar Habasha da laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama da yarjejeniyar zaman lafiya da aka rattaba wa hannu kusan shekara guda da ta wuce. Kwamitin mai mutane uku ya gabatar da wani rahoto mai shafi 21 mai cike da mummunan yanayi a yankunan arewacin ƙasar Habasha da ke kunshe da manyan laifuka da aka aikata tun bayan barkewar rikici tsakanin gwamnati da dakarun yankin Tigray a ranar 3 ga watan Nuwamba 2020. Da yake gabatar da rahoton, shugaban hukumar Muhammad Chande Uthman ya yi gargaɗin cewa gazawar da aka samu a yarjejeniyar shekarar da ta wuce na kawo ƙarshen yaƙin ta wargaza kyakkyawan burin da ake da shi cewa yarjejeniyar za ta share fagen kawo ƙarshen wani rikici mafi muni a ƙarni na 21 wanda ya mummunan lalata yankuna.
Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu da zai kai mu arewa maso yammacin Najeriya a jihar Zamfara, inda aka gano gawar ɗan jaridar nan Hamisu ɗan Jibga da aka samu rahoton mutuwarsa a birnin Gusau. Wakilin Muryar Amurka Sani Shu'aibu Malumfashi ya ruwaito cewa an gano gawar tasa cikin wani rami a bayan gidan shi da yammacin ranar Laraba.
Marigayi Hamisu Dan Jibga tun a ranar Lahadi ne da ya ɓace aka daina ganinsa, amma yanayin aiki irin na 'yan jarida sai aka fara tunanin ko ya je sauraron yadda za ta kaya ne a hukuncin da za a yanke na zaɓen gwamna na jihar Zamfara da aka yi a can Sokoto. Amma kuma sai gashi shekaran jiya hankali ya tashi. A jiya kuma sai labari ya bayyana cewa ya rasu, sai na tuntuɓi shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Ibrahim Musa Mai Zari, don samun ƙarin bayani. Chairman, ya wannan labari ya zo gare ku?
Wannan labari ne wanda tabbas duk ba mu kaɗai ba a jihar Zamfara gaba ɗaya labarin kowa. Mun yi da juyayi na ɗan uwa, abokin aiki, kuma ɗaya daga cikin jigo na aikin na jarida, kuma dattijo a ƙungiyar tamu ta 'yan jarida, kuma da Hamisu Ɗan Jibga, wanda Allah ya karɓi rayuwar shi a sanadiyar yanka da kuma suka na wuƙa da wasu suka yi masa, kuma daga ƙarshe suka ɗauke shi suka jefa shi cikin salga, wato sokawai na bayan gida. Sun shiga har cikin gidan shi suka isko shi, suka mashi abin da suka yi mashi, kuma suka hito da shi wannan wurin. Su abu ne wanda ya girgiza jama'a. Kusan bayan kwana 2 ko 3 yana a cikin wannan salga, sannan aka samu aka gan shi a jiya yamma, kuma a yi mashi sallah kamar yadda addinin musulunci ya tanada.
Iyalan nasa fa ba sa nan ne sanda wannan abu ya faru?
Eh, gidan da yake zaune gidan shi ne, amma iyalan shi gaba ɗaya suna a garin Ɗan Jibga. Wasu lokuta yake zuwa ya ziyarce su kuma ya dawo don ci gaba da ayyukan shi da yake a nan.
Yanzu ya ake ciki?
Eh to, tun lokacin da abu ka samu labarin maɓacewar shi, bincike muna haɗe tare da jami'an tsaro wanda suka shafi 'yan sanda, sojoji da 'yan sandan farin kaya domin bincike a kan al'amarin. Kuma sun ba ta su gudunmuwa domin gano ma ainihin ne, saboda ga lokacin ana ɗan muna tura muna text cewa a ba da kuɗi sai ko, amma da ganin text ɗin a kowa gani su kansu jami'an tsaro ana ganin cewa tabbas wayan gaba ainihin ɓarayi ba ne, akwai dai abin da ke faruwa. To shine ake bincike a kai. Ana cikin haka sai aka ce ga abincin cikin rami yana wari, ana buɗewa kuma aka ga shi ne a cikin ramin. Kuma ina tabbatar maka har yanzu ana bincike sosai, kusan akwai mutum biyu da ake tuhuma kuma suna hannun jami'an tsaro ana bincike a kansu.
Akwai dangantaka da su?
Eh, akwai dangantaka ta jini tsakanin su da su. In bincike ya tabbatar da abin da ya tabbatar, za mu bayyana ma duniya akan abin da ke ciki da kuma matakin da za a ɗauka. Gwamnatin jihar Zamfara ita kanta in Allah ta shigo cikin al'amarin, mu kan mu jami'an tsaro sun ba mu haɗin kai, kuma in Allah ya so da za mu yi abin da muke mu tabbatar da cewa an kwato ma iyalin haƙƙin su. Sannan kuma mu kan mu ƙungiyar da an ci zarafin mu, kuma za mu tabbatar da cewa da ku kanku abokin aikin ku ne, mu tabbatar da cewa haƙƙin shi an kare mashi haƙƙin shi, an kare mutu iyalin shi haƙƙin su.
Ni sunana Abdullahi Haruna, ni ɗa ne ga yayan shi Haruna Salisu dan Jibga.
Akwai wani ɗan rashin jituwa ne da ya shiga tsakanin?
Akwai rashin jituwa ga yaron sosai. Akwai wata waya da ke amfani da ita, to an ganta ɗaya daga cikin yaran, kuma yanzu kasu yana hannun 'yan sanda da wayar da komi duk suna wani 'yan sanda.
Kokarin da na yi na jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar game da wannan lamari ya ci tura. Shi dai wannan marigayi mutum ne mai faram-faram da jama'a, kuma ya kware wajen ba da mahimman labarai, abin da ya ja mai kwarjini da muhibba wajen ma'abuta sauraron rediyo. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Gusau, Najeriya.
To a gaida Sani Shu'aibu Malumfashi da wannan rahoto. Masu sauraro, Muryar Amurka ake sauraro kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu na ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Sannan za a iya bibiyan mu a kafafen sada zumunta na Facebook, X da Instagram. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ashe dai gaske ne wasu 'yan Masar dattijan tarayyar Najeriya na kwantan ɓaunan kwashe kafar shugaban Masar dattijan tarayyar Najeriya ta hanyar tunkuɗe shi daga kan kujera.
Ina da sanin barazanan da aka yi cewa za a tara signature. Ina da sanin wanda ma suke jagoran abu, kuma ina magana da su. Ni haƙuri nake ba su.
To abin da ake nuna cewa shine su Abdulaziz Yari ne baya ina akan kashe ko nawa ne na tabbatar da abin da yake buƙata a siyasa.
Game da bikin baje buƙatar kamo tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Muhammadu Yusuf kuwa, wasu 'yan ƙasar ne suka fara bara.
An yi ta kakkama waɗanga 'yan ƙasa, a amshe wanga, a karye wanga, a amshe, shine an mulkin ƙasa. Ga matsalar da an ka riga aka sa gaba.
Su kuwa masana shari'ar na siyasa cewa suke idan har hukuncin kotun sauran karar gwamna a jihar Kano bai canza ba har zuwa kotun koli, to za a iya barin baya da ƙura.
Idan har ya kasance daga ƙarshe kotun koli ta yanke hukunci, to daga ran da za a aka rantsar da shi, to daga wannan rana dole ya cika shekara 4.
Idan haka ta faru, labudda abin da muke gani a jihohin da suke irin wannan tsarin, za a mai da Kano dandalin yaƙi na zaɓe.
Waɗannan faso mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin wani sabon shirin Manuniyan da masu sauraro ke cewa ya riga ya shura. Shiri na 136 cikin jerin shashiren Manuniyan da kan jawo hankalin dukkanin waɗanda ke ganin an ɓalla ɓarna cewa su gaggauta ganin an yi gyara. Mai yiwuwa kuma buƙatar ganin an yi gyaran cikin gaggawa ce ta sa wasu 'yan masadajan tare Najeriya suka fara yunkurin tsige shugaban masadajan tare Najeriya da suka ce ya faye gadara. Ko da dai kuma an ji mafasa bakin siyasa irin su Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja na cewa a gaskiya akwai buƙatar a duba wasu abubuwan lura.
Ba abun mamaki ba ne, sannan kuma abun mamaki ne. Kama da yadda kowa zai gani, za a ce kwana nawa ma aka yi ana harkar, bare har a ce ya kai yanayin da za a ce an gaji da shi ko kuma ya yi laifuffukan da za a iya wato kawar da shi daga kujerarsa. To abin da ake nuna cewa shine su Abdulaziz Yari ne. To shi kuma Abdulaziz Yari yanzu ya nuna kansa akan wanda baya ina akan kashe ko nawa ne a kuɗaɗe na tabbatar da abin da yake buƙata a siyasa. To sai a ce menene laifin da ake ganin Akpabio ya yi a wannan ɗan ƙaramin lokaci? To tabbas za ka iya cewa shi Akpabio wataƙila ko subutar baki yake yi akan yadda yake fitowa yana faɗan abin da wataƙila sirri ne a wurinsu da suka daɗe suna ɓoyewa. Irin maganar in za su yi tafiya akwai 'yan kuɗaɗen addu'a da ake tura musu, wanda wasunsu ba ma sa zuwa mazaɓarsu, yanzu kuma 'yan mazaɓa sun ji labari ashe da tanadi ma ake tahowa. Wannan ya tunzura 'yan majalisa da yawa.
Tuni ma dai aka ji na hannun daman shugaban masarjan tare Najeriya kuma mai tsawatarwa a Masar tarayya ta ƙasa, Sanata Ali Ndume, na daddale dalla dallan dalilan cewa da gaske ne akwai kurakuran da suka sa 'yan majalisar nan suka fara ɗaga kara.
Ni dai iya sani na san dai akwai korafi, Kuma korafin nan dama in an yi rabiya, tunda abun ba zai shafi kowa da kowa ba, dole akwai wanda za su samu su ji daɗi, akwai wanda za su samu kuma ba abun da suke so ba, akwai wanda kuma ma ba za su samu. Tunda kwamiti ɗin guda 74 ne ko ina ji, kuma mu 109 ne. Kuma gaskiya akwai kuskure kuma ɗan kaɗan. Alil misali, akwai wanda muke kira ranking senators wanda ba su samu shugabancin kwamiti ba, tunda sababbi ma sun samu, wanda ya zo so uku musamman ya kamata a bayar. Kuma da muka ji wannan korafin, ni na ji wannan korafin, na yi ma shi shugaban majalisa magana, amma maganan ana tara signature za a cire mutum, ni ban sani.
Bai kai gare ka ba kenan?
A bai kai gare ne ba.
To kana ganin dangantakar ka da shi zai hana wannan takardar ta kai gare ka?
A ba zai hana ba. Shi yasa nake gaya miki, ai ina da sanin korafi ɗin nan, ina da sanin barazanan da aka yi cewa za a tara signature, ina da sanin wanda ma suke jagoran abu, kuma ina magana da su. Ni haƙuri nake ba su, ba zan ce takanas tun da ba gadon Akpabio ba ne.
A daidai lokacin da duniya ke nemo mafita akan mulkin soja a Nijar, su wasu 'yan ƙasar gaya wa duniya suke cewa tsaffin shugabanni irin su Muhammadu Yusuf kawai ya kamata a kamo, domin su suka fara sa ƙasar ta fara gani garara garara. Kodake dai kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Malam Sulamaje Rojeto ya ce masu bikin buƙatar ganin an kamo waɗannan tsaffin shugabanni fa ya kamata su yi hattara.
Yanzu a cikin ƙasar da za ka jin wai wani ɗan zaman kashe wando wai zai tashi ya ba sojoji kashedi, idan ba a kama wani ba wai za mu tsayar da abu. Kai awa duka mutanen ƙauyen nan daga hita kai na ga hiddo su waje, wani bai ma san ka ba, baka taɓa zuwa garin su ba, amma wani da ke tunanin Niger ta tsaya daga nan cikin Yamai kawai sai yayi tunanin cewa a'a, shi yana da matsayin da in yake mutanen wannan ƙauye su dakanta su dakanta. Kai awa.
Kana magana ne kan waɗanda ke kiraye-kirayen ganin an kama tsohon shugaban ƙasa su
Kamar shi awa, kamar kotu alƙallan da annan su ba su san aikin su ba ne, ko sojojin jahilai ne ba su san aikin da suke yi ba, kamar ba su zo da sunan gyaran ƙasa ba. Kuma in ba an zo an yi ta kakkama waɗanga 'yan ƙasa, a amshe wanga, a karye wanga, a amshe, shine an mulkin ƙasa. Ga matsalar da an karga aka sa gaba.
Da alamu dai hukuncin kotun da ta kwance ɗaurin auren gwamna Abba Kabir Yusuf gida-gida na jihar Kano da kuma kujerar gwamnan Kanawan ka iya cikurkuɗa lamura. Domin kuwa masana shari'a irin su Farfesa Nasir Adamu Aliyun Jami'ar Bayero da babban lauya ne a tarayyar Najeriya wato SAN na ganin zaɓen Kanan fa zai iya fara bambanta da na saura.
Tsarin mulki sashi na 180 ya yi maganar cewa mutum in an zaɓe shi gwamna zai zauna a matsayin wa'adin shekara 4.